الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, fassarar huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a, 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, wanda ya dace da 29 ga watan uku, shekara 2024 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a da yake a nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana ne akan falala da alkhairai da ke tattare da tahajjud ko ƙiyamun laili, musamman a kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa masu girma da wa'anda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku tuna ni'imomin Allah a kan ku, sannan kuma ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kan ni'imominsa. Babu shakka Allah madaukakin sarki mai tausayi ne da jin ƙai, ya yi mana baiwa da ni'imomi masu yawa, irin abin da ba za mu iya iyakance shi ko mu ƙididdige shi ba. Hakika daga cikin wa'innan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi mana a matsayinmu na bayinsa, a matsayinmu na mabiya ga wannan addini na musulunci, mabiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine tsawaita rayuwarmu da ya yi har muka ga zuwan wannan wata na Ramadan. Tare da cewa akwai da yawa daga cikin ‘yan uwa wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddare su da ganin wannan wata da muke cikinsa a yanzu ba, wa'insu kuma Allah ya ƙaddare su sun ga zuwan watan, an fara ayyuka na ibada tare da su, amma kuma rai ya yi halinsa. Allah ka gafarta wa bayinka wa'inda suka riga mu gidan gaskiya a cikin wannan wata da kuma kafinsa, mu kuma ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka gafarta mana. Ya ku al'ummar musulmi, haƙiƙa muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima, akan wannan baiwa da ya yi a gare mu subhanahu wa ta'ala. Don haka mu yi ƙoƙari mu kyautata ƙarshen wannan wata na Ramadana da muke cikinsa. Mu yi ƙoƙari mu cike giɓi da muke da shi na abin da muka rasa daga farkon wannan wata zuwa yanzu. Mu sani cewa wa'innan kwanaki ko darare da suka yi saura a cikin wannan wata, darare ne ko kwanaki ne ‘yan kaɗan, wa'inda ba su wuce ka ƙididdige su da yatsun hannu ba. Kuma mu sani, wa'innan kwanaki za su zo su shuɗe su wuce, ba mu da tabbaci ko za mu sake ganin zagayowarsu ko kuma daga wannan lokaci shi kenan sai dai a haɗu a lahira. Allah ka sa mu cika da imani. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani daga cikin mafi alkhairin ibada da bawa zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da ita shine sallar dare ko ƙiyamun laili ko tahajjud. Babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadithin da al'imamu Muslim ya fitar daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi.
Yake cewa afdalus salati ba'da al-fariidati salatul layl. Sallah mafi falala, sallah mafi daraja, sallah mafi ɗaukaka matsayin bawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, in ka cire sallar farilla, ita ce sallar da aka yi a cikin dare. Domin sallar dare tana da wasu wato exceptions, tana da wa'insu taksisat, abubuwan da take ɓantu da su. Kasancewar an fi sa rai da tsammanin riya ba ta shiga a ciki, an fi sa rai da tsammanin samun nutsuwa a ciki, da sauran dalilai da yawa. Haka Jabir ɗan Abdullah, Allah ta'ala yarda da shi, ya ruwaito hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al'imamu Muslim ya fitar, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil laili la sa'atan, hakika a cikin kowane dare akwai wata sa'a, la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirati illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla layla. Ba wani musulmi mumini da zai dace da wani dare daga cikin darare ya tashi yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wani alkhairin duniya ko na lahira, face Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa masa addu'arsa, ya ba shi abin da ya roƙa, wannan kuwa a kowane dare. Musamman idan mutum ya san ladubba da ƙa'idoji da sharuɗɗa na addu'a, to wannan wata babbar dama ce da zai yi amfani da ita domin samun biyan buƙata na alkhairan duniya da lahira ta hanyar yin sallah a cikin dare da kuma yawaita addu'a. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, wa qul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin bila kaifa jalla alwahidul mutamaddahu ila tabaqi dunya yamunnu bi fadlihi فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول على مستغفر يلقى غافرا ومستمنه خيرا ورزقا فيمنه. Yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala, wato Abdullahi dan Abubakar dan Abu Dawud As-Sijistani, Allah ya masu rahama, yake cewa a cikin ta'iyya a ha'iyya, yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sauko samar duniya saukowa da ta dace da shi a cikin kowane dare, kamar yadda ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ubangiji yakan sauka a samar duniya a kashin dare ko a kashi na ƙarshe idan ka kasa dare kashi uku, a wasu riwayat kuma a rabin dare, wato kashi na ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sauka saukar da ta dace da shi. To Allah madaukakin sarki yanzilul jabbaru fi kulli lailatin ila tabaqid dunya yamunnu bi fadlihi, yana baiwa da kyauta da falalarsa ga bayinsa. Ubangiji ta'ala zai ba da umarni a buɗe ƙofofin aljanna, a buɗe ƙofofin sama, a buɗe ƙofofin rahama. Allah da kansa yana cewa ala mustaghfiran yalqa ghafiran, ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ina mai neman gafara ya haɗu da wanda zai gafarta masa, ma'ana ina wanda yayi katobara, yayi kasassaɓa, ya aikata manya-manyan laifuka, to ga dama ta samu ya roƙe ni in gafarta masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma mai neman arziki ko mai neman wata baiwa ko wata biyan buƙata. Ya ku al'ummar musulmi, wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mafi falala, mafi daraja, mafi alkhairin bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance shi da kansa yana yawaita tsayuwar dare, yana yawaita ƙiyamun laili. Sayyidatuna Aisha, Allah ta'ala yarda da ita, tana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi tsayuwar dare hatta ta tafattara qadamahu, Har ƙafafuwansa su rinƙa yin kumburi, har ƙafafuwansa su rinƙa alamun tsagewa. Faƙalat Aishatu, da sayyidatuna Aisha ta ga abin yayi yawa, wata rana sai ta ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lima tasna'u hadha wa qadi ko lima tasna'u hadha ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, me yasa kake tsananta wa kanka kake irin wannan ibada haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Alhalin kuwa Allah ya yafe maka, ya gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubanka da ma abin da baka aikata ba. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Idan ma Allah ya yafe mani, idan ma Allah ya gafarta mani, ashe ba zan so in zama bawa mai yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wannan yasa sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka kasance misali mafi kyau abun bugawa dangane da yawan sallar dare, dangane da yawan ƙiyamun layl. Umar ɗan Khattab, kamar yadda Aslam, ɗaya daga cikin wato yara da Umar ɗan Khattab ya yi aiki tare da su, ya ruwaito yake cewa Umar ɗan Khattab ya kasance yakan yi sallah a cikin dare iya abin da zai iya, sai ya ƙure maleji, hatta idza kana akhirul layl, idan ƙarshen dare ya zo, ay qada ahlahu, sai ya tayar da iyalinsa, ya tayar da ‘ya'yansa, ya tayar da matansa, wa yaqul, yana cewa as-sala, as-sala, ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi sallah. Sannan sai ya karanta masu faɗar Allah maɗaukakin sarki, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Tunda ba za su iya yin abin da zai iya ba, to idan ya ɗebi wani lokaci sai ya tayar da su a ƙarshe. Uthman ɗan Affan, khalifa na uku daga cikin kalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khilafatuna min ba'di khairil wara fa kulli siddiqina man taba qawlan wa maf'ala yali al-faisal al-faruq min ba'du falladhi yusamma bi dhin nurayn thumma alladhi itala. Wanda Uthman dan Affan yana da wani exception a tarihin duniya, ba a taɓa samun wani mutum da ya auri ‘ya'yan annabi, annabi guda ɗaya ya auri ‘ya'yansa mata guda biyu ba sai shi. A tarihin duniya ba a taɓa samu. Shi ne ya auri ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ta rasu, sannan aka ba shi ƙanwarta. Ya auri Ruqayya, sannan ya auri Zainab, idan shaidan bai mantar da ni. So kaga yana da wani exception, yana da wata falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa alƙawalin cewa ɗan aljanna ne wajaje daban-daban. Amma ga irin abin da yake yi. Wa hadha Uthman ibn Affan radiyallahu an. Ga Uthman dan Affan, Allah ya ƙara yarda da shi, yayin da ‘yan ta'adda, ‘yan tawaye suka haura gidansa, suka ce dole sai ya sauka daga kalifanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an samu wasu munafukai sun rura wutar fitina a tsakanin al'ummar musulmi. An zagaye gidansa satuttuka, an hana abinci ya shiga, an hana abin sha ya shiga, an hana shi sallar juma'a, da dai abin da ya faru wanda yake sananne a wajen wanda suka karanta tarihi na musulunci. Ƙarshe da suka samu haurawa a gidansa, suka ce za su kashe shi. Ya riƙa lissafo masa ayyuka da irin gudunmuwa da ya ba wa addinin musulunci. Suka ce duk da wannan sai mun kashe ka. Ƙarshe da matarsa ta ji, sai take cewa da su, in taqatuluhu, in ma za ku kashe shi, fa innahu kana yuhyi al-layla kullahu fi raka'a. To ku kashe shi, ku kuka ci baya, domin shi dai kam ya kasance yakan raya dare da Alƙur'ani gaba ɗayansa a cikin raka'a ɗaya. Usman ɗan Affan raya dare yake yi ya sauke Alƙur'ani. Shi yasa Al-Imamu Abu Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi a cikin At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an ya ambace shi cikin wanda suke yin khatama a kullum. Alƙur'anin sa an yi rubutu ne akan fata ta dabba, amma sai da ta kai ga Uthman dan Affan Qur'anin nan ya fara tsatsagewa saboda yawan karantawa. Qur'anin fata, ba Qur'anin takarda ba fa. Amma yanzu wani Qur'anin sa in ka gan shi za a gan shi sabo fayau, saboda me? Ba a yawan jujjuya takardun, ba a yawan karantawa. Da haka ta ce idan za ku kashe shi, ku kashe shi, wannan ta rage naku, ku kuka yi hasara, shi kan ba abin da zai rage shi, domin kana yuhyi al-laila kullahu fi rak'atin yajma'u fiha al-Qur'an. Shi yasa ma Hassan ibn Thabit lokacin da aka kashe shi yake yi masa rafa'i, yake cewa dahau bi ashmata unwanu sujud bihi yuqatti'u al-laila tasbihan wa qur'ana. Sun yanka wani salihi bawan Allah na ƙwarai wanda alamun sujuda da alamun zubar da hawaye ke bayyana a fuskarsa da kumatunsa, yuqatti'u al-laila tasbihan wa qur'ana, wanda yake canya dare yana mai tasbihi, yana karanta alqur'ani, yana sallah. Ali dan Abi Talib duk da matsayinsa da darajarsa da irin abubuwan da ya ci karo da su na fitina da jarrabawa da musiba, wanda shi ma ƙarshe kashe shi aka yi, yana yawan yin ƙiyamun laili, yana yawan yin tsayuwar dare da sallah iyakar ƙarfinsa, iyakar abin da zai iya. Har wata rana wani mutum da ya shiga wajensa ya ga ya ɗauki dogon lokaci kusan tun daga farkon dare har zuwa ƙarshensa ƙiyamun laili yake yi. Sai yake cewa ya amiran mu'minin, ya kai shugaban muminai na duniya gaba ɗaya, saumun bin nahar, haba, urfuq ala nafsik, ka tausaya makanka, azumi kullum kai ta azumi na nafila, sannan kuma wa ta'abun fi ma bai wa saharun bil layl, da daddare kuma ai ta qiyamul layl ba barci, sannan kuma wa saharun ko wa ta'abun fi ma baina zalika, ga wahalhalu na leadership, wahalhalu na khalifanci, wanda dama shugabanci in dai za a yi abin da ya dace, dama za a ga shugaba ma tsufa yake saurin yi. In dai shugaba zai yi abin da ya dace, to ko da yana da yarinta ba ya za ga ya tsufa, saboda me? Nauyin da ke kansa na al'umma da kuma hayaniya da rikici. Lokacin da ya gama sallar sa, falamma faraga aliyun min salatihi qala, da ya kammala sallah sai ya juyo ya ce da wannan mutumin, safarul akhirati tawilun, ya ce baka gane ba ne, tahiyar da ke gabar mu, tafiyar da ke gaban mu ta lahira tana da tsawo ne, za a zauna cikin kabari illa masha Allah. Yanzu ka ɗauka fa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su babu wanda bai haura shekara 1300 a kwance a cikin ƙasa ba. Shekara 1300 kana kwance a ƙasa. Idan ka kwanta a saman tabarma, musamman in ka saba kwanciya akan katifa, awa ɗaya in ka yi, in ka tashi za ka ga alamu na me? Na sawu da sauran, za ka yi jikinka yana ciwo. To ina ga an cusa ka cikin ƙasa, ba AC, ba fanka, ba ventilation, ba kaza ba kaza, shekara 1000 da kaza. Yace to tafiyar ce tana da tsawo, da haka da ni da kai in mun mutu Allah ɗaya ya san shekara dubu nawa za mu yi a cikin ƙasa sannan alƙiyama ta tsaya, kuma ba a ma san me zai faru alƙiyama ba. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Da haka yake cewa safarul akhirati tawilun yuhtaju ko yataju ila qat'ihi, yuhtaju ila qat'ihi bi sayril layl. Tafiya ce mai tsawo wadda yana da tana buƙatar, akwai buƙatar mu rage mata tsawon ta hanyar yin tafiya a cikin dare. Shine madadin mu kwanta mu dinga sharara barci kamar jikokin Ashabul Kahfi, salamun hiya hatta madala'il fajri, mai dan sauƙi sauƙi kenan, wanda ko abun shi yayi worse, salamun hiya hatta madala'il shams, sai rana ta fito, dan shi asuba ma baya yi cikin jami'i. Yace to akwai buƙatar mai haka. Wata ƴa daga cikin ƴaƴan Mansur ibn al-Mu'tamir, lokacin da ya wafati sai take cewa da makwabcinsa, makwabcin mahaifinta ne, ita yarinya ce irin shekara 3, 4 haka. Sai take cewa da makwabcin mahaifinta, tace ya abati, ya kai babana, Aina al-khashbatu allati kanat fi satahi Mansurin qa'imatan? Wai ina wani icce, wani fila da nake gani an kafe ta a cikin ɗakin Mansur ibn al-Mu'tamir? Tace akwai wata fila da nake gani an kafe ta a cikin ɗakinsa. Ƙala, sai ya ce, ya bunayyata, ya ke ‘yata, zalika Mansurun kana yaqumul layl. Yace ba ice ba ne, ba fila bace, a Mansur ne yake yawan tsayuwar dare. Da haka ke kina ganin kamar me? Tana ganin kamar ma ba mutum ba ne. Kuma wannan yana faruwa daga cikin magabata, akwai wanda in suna sallah a harami shekara 700 da suka wuce, 800, tsuntsaye sukan zo su sauka a kan kafaɗarsu domin suna tunanin bishiya ce. Ba kamar ni ba ne, ina sallah ina soshe-soshe, kai ma kana yi, ka taɓa can, ka ɗaga kai sama, ka yi haka kai. A su ne wato alladhina hum fi salatihim khashi'una, khushu'i suke yi. Dan haka yayi ta yi mamakin cewa ita tana ɗauka bishiya ce. Ya ku al'ummar musulmi, shi yasa wani daga cikin masu hikima yake cewa: qumil layla ya hadha la'allaka tarshudu, ila kam tanamu al-layla wal umru yanfadu, araka bi tulil layli wayhaka na'imun wa ghayruka fi mihrabihi yatahajjadu, ولو علم البطال ما نال زاهد من الأجر والإحسان ما كان يرقد. Yace falau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, wato falau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan yukhalladu. Kafin nan yake cewa wato fasama wa qama al-layla wan nasu nuwamu wa yakhlu bi rabbin wahidin yata'abbad. Yace ya kai dan uwa musulmi, ya ke yar uwa musulma, tashi ka yi ƙiyamun laili, tashi ki yi tsayuwar dare iya abin da za ki iya. In kika yi haka za a shiryar da ke, za a shiryar da kai zuwa ga hanyar da za ta kai ka aljanna ɗoɗar insha Allah. Har zuwa yaushe ne za ka dinga sharara barci, rayuwa tana shuɗewa? Duk sadda sakan ɗaya ya buga, wani sashe ne na rayuwarka ya tafi. Duk sadda minti ɗaya ya buga, wani sashe ne, awa ɗaya, kwana ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, a haka za mu ƙare. Diqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Tace yake cewa to rayuwa tana tafiya, kai kuma kana ta barci. Yace ina ganin ka kana ta yawan barci a cikin dare, ga waninka a can ya tashi cikin daren yana ta yin tahajjud, yana qiyamul laili. Yace wallahi da a ce 'yan zaman kashe wando, 'yan zaman banza, wa'inda ba su ma iya kiyaye salloli ballantana su nafila, da a ce sun san abun da mai yawan gudun duniya, mai yawan ƙiyamun laili yake samu na lada da sakamako da ihsani a wajen ubangijinsa, wallahi da ba su barci ba. Yake cewa sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi ƙiyamun laili, alhalin mutane suna ta shara da barci, suna keɓancewa tsakaninsu da Ubangijinsu a lokacin da suke su kaɗai suna bauta wa Allah. Yake cewa falau kanati duniya tadumu li ahliha, da a ce duniya za ta dawwama ga masu ita, kai da kake ta wahalar da kanka baka da lokacin ibada. Yake cewa lakana rasulullahi hayyan yukhallad, to da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dawwamamme, rayayye wanda har abada ba zai mutu. Ya ku al'ummar musulmi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi masu qiyamul layli a wajaje daban-daban a cikin Alqur'ani. A cikin suratul Dhariyat Allah ya ce: innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Masu takawa za a shigar da su aljanna wadda ƙoramu na gudana a ciki, sun kasance suna riƙo da abin da Ubangiji ya ba su a cikin dare, ba su yin barci sai ɗan kaɗan, lokacin da alfijir ya kusa ketowa suna yawan istighfari. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe su a cikin suratul Furqan, yana faɗar siffofi na muminai bayan Allah na ƙwarai, ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Daga cikin siffofi na bayan Allah mutanen kirki su ne wanda suke kwana a wajen Ubangijinsu suna sujuda, suna ƙiyamun laili.
Da sauran wajaje daban-daban da ba za mu iya ambatawa ba, kamar cikin suratul Sajada, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, har zuwa ƙarshe. Ya ku al'ummar musulmi, idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da magabata da muminai na ƙwarai sun kasance suna irin wannan ƙoƙari wajen bauta ma Allah a wajen Ramadana, to me muke tsammani suna yi a cikin Ramadana? Me muke tsammani suna yi musamman a kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi alkhairin abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ashe shi yafi dacewa mu yi koyi da shi. Mu sani cewa yau muna 19 ga wannan wata na Ramadan. Abin da ya rage, ka ɗiba da yawa ka ce kwana 11, idan wata ya yi kwana 30 ke. Ashe duka-duka saura kwana 10 ne ko kwana 11 ya rage mani, ya rage maka. To ga dama ta samu a wa'innan kwanaki 10n ƙarshe ko darare 10n ƙarshe na watan Ramadan, akwai alkhairai masu yawa a cikinsu. Domin kuwa an saukar da Alƙur'ani a cikin wato watan Ramadan daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayanin cewa a wannan saukarwa da aka yi wa Alƙur'ani akwai alkhairai masu yawa. Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa Suratul Dukhan: inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundirin. Suratul Qadr: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ya ce hakika mun saukar da shi, ad-damir ya'udu ila al-Qur'an. Mun saukar da shi Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadari. Domin Allah ya girmama al'amarin wannan dare sai ya ce wama adraka ma Lailatul Qadr. Ka san me ake cewa daren Lailatul Qadari kowa? To in baka sani ba, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Yin ibada a cikin daren Lailatul Qadr shi yafi alkhairi sama da ibadar wata 1000. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku ne suke yawan sauka a cikin daren da kuma mala'ika Jibril. Bi idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan dare gaba ɗayansa aminci ne har zuwa lokacin da alfijir zai fito. Da haka ya ku al'ummar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan dalare 10n ƙarshe na watan Ramadana suka shigo, yana ɗaure kwarjallansa, ma'ana yana kamar ka ce yana ɗaure zariyarsa, ma'ana dai yakan dage iya matuƙa wajen ibada, sannan yakan ƙauracewa shimfiɗa ta barci, yakan kuma ƙauracewa wato abin da yake da alaƙa da iyali, sai dai ya mai da hankali wajen yawan ibada da ƙiyamun laili a cikin wa'innan darare. Da haka ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa ga dama ta samu a gare mu, kar mu yi wasa da ita, mu dage mu samu abin da za mu samu na alkhairai a cikin wannan dare. Daga cikin abubuwan da za mu yi ƙoƙarin yi shine wannan darare guda 10 na ƙarshe a cikin watan Ramadan, aƙalla mu yi ƙiyamun laili a cikinsu. Kar mu zama cikin mutanen da za su ce, mu kam ba za mu fito ba sai daren 27, mu kam ba za mu fito ba sai 21 da 3 da 5 da 7 da 9. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ce wato a sanya rai ko a yi tsammanin daren Lailatul Qadari a cikin me? A cikin mara na darare. To wannan mutumin da yake da irin wannan tunanin hakika zai iya yin hasara. Yana tsammanin tana daren 27 sai a same ta a wani daren da bai fito ba. Amma idan mutum ya dage, ya yi haƙuri, ya jure, ya fito a wa'innan darare guda 10, to ana kyautata tsammanin me? Zai riski wannan dare na Lailatul Qadari, wanda yin ibada a cikinsa idan mutum ya dace Allah ya karɓa, ya fi alkhairi sama da ibadar da za a yi ta wata 1000. Wata 1000 kuwa shekara 84 ko da uku malamai suke kirgawa ko suke ƙidayawa. Domin mu sani cewa sai 27 ko 20 da kaza, wannan zance ne wanda na'am jumhurin malamai suna kansa, Magabata su al-Imamu Ibn Taymiyya, su al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Marwazi, ash-Shaybani da sauran magabata da yawa. Amma mu sani sai da malamai suka yi maganganu kan wai wane dare ne daren Lailatul Qadari, magana 64. Maganganu nawa aka yi? Magana 64. Ka karanta littafin Sutu'ul Badri bi Fadli Lailatul Qadari, magana 64 ke akwai akai. Wasu malamai su ce lokaci kaza ne, wasu ce a'a kaza ne, wasu ce kaza ne. Maganganu, different views of the Islamic scholars, 64 different views ke akwai. Da haka zancen da ya fi dacewa shine in ma ka zama cikin masu sakaci da yawa, to aƙalla ka yi kwana 10. Akwai ma wanda suke ganin tana jujjuyawa, kila ba abin mamaki ba ne 1 ga watan Ramadan a riske ta. Da haka tarawin da kai ita ce ƙiyamun laila. Kuma Allah ya ɓoye ta ne don mu yi ne, don mu yi ƙoƙari. Da haka mu dage ya ku al'ummar musulmi. A gurguje saboda lokaci, abubuwan da ake buƙatar mu yi a cikin wa'innan darare su ne abubuwa kamar haka. Na farko, kamar yadda muka ambata, mutum ya sallaci wa'innan darare guda 10. Abu na biyu, mutum ya yawaita ayyukan ɗa'a mabambanta a cikin wannan dare. Ba wai dole sai ƙiyamun laili ba ne, asali kawai saboda muna so mu saukar Alƙur'ani shi yasa ake yawan yin ƙiyamun laili. Amma asali a cikin daren Lailatul Qadari, tsarin da ya fi dacewa shine kila tsakanin sallama ta farko da ci gaba da sallah a ba da minti 10 ko sama da haka. Mai karatun Qur'ani yayi, mai sadaka yayi, mai addu'a yayi, mai tasbihi, tahmidi, tahlili, hailala, hauqala, mash'ala yayi. Domin Allah cewa yi ibada a ciki tafi ibadar wata nawa? 1000, ba without specification. An gane ko? Ba a ce qiyamul layl ba, ko wace ibada in kai, in ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai Allah ya karɓa, to za a baka ladar kamar kayi wata 1000 kana wannan ibada. To amma saboda ana so a yi sauka shi yasa ake yin wannan. Abu na biyu, wato mutum ya yawaita karatun Alkur'ani bakin gwargwado, sannan kuma ya yawaita ayyuka na alkhairi kamar yadda muka ambata. Abu na uku, ana son a tsawaita tsayuwa a cikin ƙiyamun laili da ake yi, ba kamar normal sallah bace da za a karanta wal asri ko wal fajri ko wal shamsi ko kaza ko kaza. Yana da kyau a tsawaita tsayuwa. Abu na huɗu shine mutum ya yawaita addu'ar nan da ta tabbata daga Sayyidatuna Aisha ko kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda Sayyidatuna Aisha ta ruwaito, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka bani labari, da na san wani dare ne daren Lailatul Qadar, me zan yawaita yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, ki yawaita Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Imam Muslim. Sannan daga cikin abubuwan da ake buƙata mu yawaita yi shine mutum ya kiyaye kansa kar ya yi gulma, kar ya yi giba, kar ya zama ba abin da yake sai chatting. Ka san wani idan aka dan sallame sallar nan, to sai fa ya jawo wayarsa ya buɗe data ya fara chatting. Idan mata ne, kar su kwalliya in za su zo masallaci, kar su saka turare, kar kuma wato su yi shigar da ta saba wa shari'a, ballantana kuma fira ko kaza ko kaza ko kaza. Duka wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Akwai abubuwa da yawa amma ba za mu samu ambata su ba, domin ɓangare na biyu na huɗubar ma maganar itikafi ne, amma naktafi bi hada wa bi hadha al-qadr al-kifaya. Daga ƙarshe akwai ɗaya daga cikin jagorori na wannan masallaci, kuma wato chairman ɗinmu na masallaci, Allah ta'ala ya karɓi rayuwar ‘yar uwarsa, Allah ta'ala ya gafarta mata. Kuma wannan rashi da aka yi ya zo da jarrabawa daban-daban, domin ta sanadiyar rashin kuma an rasa kusan mutum uku ko huɗu. Allah ta'ala ya kaddara abin da ya faru ya faru. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rahama da jin kai ga wa'innan bayi nasa. Allah ta'ala ya yafe musu kurakuransu, Allah ta'ala ya karɓi shahadar su, ya karɓi abin da suka aikata na ibada a cikin wannan wata na Ramadan. Abin da ba su ƙarasa ba, Allah ya cika musu daga cikin falalarsa da rahamarsa da jinkansa da tausayinsa. Allah ya sanya wa zurriyar da suka bari albarka, ya ba da haƙuri da juriya ga 'yan uwa da suke da alaƙa da wannan rashi da aka yi da mu baki ɗaya. Abu na biyu, insha Allahu ta'ala, wannan dare da za mu shiga shine dare na 20, da haka za a fara ƙiyamun laili ko tahajjud a wannan dare na 20, kuma kamar yadda bayani ya zo za a fara ƙarfe 1. Don haka ana sanar da 'yan uwa musulmi Kuma kamar yadda aka sani, dukkanin tsare-tsare na 'yan agaji da sauransu, komai yana nan akan tsari. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai abu na ƙarshe, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su a wannan masallaci mai ƙoƙari sosai, Malam Ahmad, yana program ɗinsa na PhD. Muna saka shi a cikin addu'a, Allah ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan karatu nasa. Allah ta'ala ya bashi ikon kammalawa cikin nasara, ya amfanar da shi da abin da yake karantawa, ya amfanar da al'ummar musulmi da duniya baki ɗaya. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu.